ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Sharh Sunna na al-Imam Al-Barbahari rahimahullah, wanda wannan shine darasin mu na 10 daidai. Idan ba manta ba, a darasi na 9 mun fara bayanin gaba ta 12 da malam yake cewa fal kalamu wal khusumatu wal jidalu wal mira'u muhdathun yaqdahu ash-shakka fil qalb wa in asaba sahibuhu al-haqq was sunnah. Malam ya ce wal kalamu, fal kalamu ilmul kalam, ilimin surutu, haka yi cancantar mu kira ilmul kalam. Asalin ilmul kalam wani ilimi ne na bid'a da ya shigo cikin al'ummar musulmai. Dan asalin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar musulmai akai shine alqur'ani da sunna. Kuma ya bayyana cewa a gaba za a samu saɓani mai yawa, kuma za a tarwatsu a rabu har 73. Ya ce guda ɗaya ce mai tsira. Aka tambaye shi kan guda ɗayan nan, ya ce shi ne wanda yake kan abin da da shi da sahabbai suke a kai. Da haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mutane ne kan haske ba kan bata ba. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi ta yada da'awar musulunci, ta yi ta shiga garuruwa daban-daban. To amma ana nan aka zo wani lokaci wanda garuruwan musulmai suka faɗaɗa, ilimi ya bunƙasa, aka ɗauko littattafai daga ƙasashen arnawa wanda suke da ilimin filosofa, ilimin falsafa, aka tarjama su, aka fassara su, aka maida su da larabci. Wanda musamman wannan a lokacin daular Banul Abbas, daular Banul Abbas. Wannan ya zo ya faru. Wannan littafan da aka tarjama, kaga dai asalinsu littafai ne na Yunan, littafai ne na Girkawa da makamantansu, wanda su ba musulmai ba ne. To da aka tarjama wannan littafin sai zaman to ilimin su ake so a musuluntar da shi ya shiga cikin al'ummar musulmai. Kamar ka ɗauko littafan bokanci, ka kwato su daga bokaye, ka ce a shigo da su, a fassara su a makarantu, a musuluntar da bokanci. To ka san ko za a yi ɓanna. To ana nan sai ilmul kalam ya bayyana a cikin al'umma. Ilmul kalam, ilimin surutu. Me yasa ake ce mai ilimin surutu? Su ɗan ilmul kalam ɗin da kansu sun yi saɓani me yasa ake kiran kansu da ilmul kalam. Su da kansu sun yi saɓani. Wanda suka ce abin da yasa ake ce musu yan ilmul kalami, suka ce saboda wannan ilimi nasu yakan baka ƙwarewa da iya magana wajen tattauna aƙidu domin tabbatar da su ko kore su. Waɗansu suka ce a'a, abin da yasa ake kiran su yan ilmul kalami ne, suka ce saboda mas'alar da aka yi yawan saɓani a cikin ta sama da komai ita ce mas'alar kalamullah, maganar Allah. Da haka sai aka ce musu yan ilmul kalam. Waɗansu kuma suka ce abin da yasa ake ce musu yan ilmul kalami ne, suka ce saboda in sun zo tattauna matsalolin tauhidi za su cewa al-kalamu fi kaza.
Kamar misali za su magana kan sifofin Allah, su ce al-kalamu fi sifatillah, magana game da sifofin Allah, ko al-kalamu fi asma'illah, magana game da sunayen Allah. To kace saboda haka ake ce musu ilmul kalam. Wannan abinda su suka faɗa kenan. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ce abinda yake bayyana dalilin da yasa ake sa musu ɗan ilmul kalami, salaf suke kiran su da haka kuma dan zargin su. Kuma fahimci wannan? Salaf zaka ga sukan kira su ahlul kalam, amma saboda zargin su, saboda abinda ilimin su yake bayuwa zuwa gare shi na ainihin rosa aƙidu ingantattu na musulunci, shi yasa salaf suke zargin su. Amma ba wai asalin magana ce salaf ke zargi ba, a tasu irin magana wanda surutai ne, ga aya ga hadisi, sai a bar aya daban a bar hadisi daban, sai a zo ana tattauna abin da baya da ma'ana. Kuma gini kan wannan surutan a fassara Qur'ani da ra'ayi, gini kan wannan surutan a kore ma Allah sifofi. Duk wata bid'a da ta bayyana a musulunci duka ta ɓangaren aqida, to dalilin ta da sababin da shine wannan ilimin da ya shigo musulunci. Duka bid'o'in da suka shahi aqida, musamman ɓangaren asma wa sifat, to wannan ilimin shigowar shi cikin musulmai shine dalili. Da haka aka waye gari su yan ilmul kalam din karan kansu suka zama to rudaddu. Da yawa daga cikin su suka zo mutuwa kayan su mutu sai suka rude, irin su Gazali ɗin nan da kake shi, irin su Abul Ma'ali Al-Juwaini, duk kayan su mutu sai suka tabbatar da cewa wallahi wannan abin da suke akai rudanin banza ne. Ɗaya daga cikin su ma har yana cewa shi ya gurace na ma dai a ce ya mutu da aƙida ta tsohin garin mai samu, wanda shi ne ake ganin malami. Ghazali ko Fakhruddin Razi ne, ɗaya daga cikinsu ya zo wucewa, wata mace ta gan shi, wata tsohuwa kajajab kajajab, ɗalibai na biye da shi. Ta ce wannan shi ko shi yawwa? A ce ba san wannan ba. Aka ce wannan shi ne malam mai dalilai 1000 da ke nuna akwai Allah. Ta ce wayo ba Allah. Ta ce bai samu wannan dalilai sai da ya shakku so 1000. Ba ka buƙatar sai an gama dalili akwai Allah. Ya ce ga dalilai na rututu, me na a tsaya ana yabon ka cewa kana dalili 1000 da ke nuna akwai Allah. To wannan ilmul kalami din shi ya haifar da fitina a cikin al'ummar musulmi. Tun daga malamai suna cewa al-madrasatul kalamiyya, makarantar 'yan surutu. In ka ɗauka jahmiyya, wanda su ne a sahun gaba, Jahm ibn Safwan, jahmiyya, wanda shi ya ƙirƙiro ta makarantar shi, na daga cikin sharrin da ta ginu a kai shi ne kore ma Allah dukkan sifofi da dukkan sunaye. Su a wajensu Allah bai da suna ko ɗaya, kuma bai da siffa ko ɗaya. An fahimci wannan? To kaga 'yan jahmiyya sharrin su ke. Sannan 'yan mu'tazila su ma suna cikin almutakallimun. 'Yan mu'tazila suna cikin almutakallimuna, wanda in ka ɗauka su mu'tazila su kuma cewa suke Allah yana da sunaye amma bai da sifofi. Su ce alimun bila ilm, mailmanci ne amma bai da ilimi. Su ce sami'un bila sam, yana ji amma bai da shi. Basirun bila basar, mai gani ne da bai da gani. Su kuma akan wannan bala'i suka afka. To in kai ƙasa akwai yan kullabiyya, wanda su yan kullabiyyan nan sun saba wa mu'tazila saboda sun tabbatar da waɗansu daga cikin sifofi, wanda Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah ya rayu kusan shekara 40 yana mu'tazilanci. To da yanayin shi ya ɗan gyaru, sai ya bar mu'tazilancin, sai ya dawo ya shiga kullabiyya. To da ya shiga kullabiyar sai ya ƙasaita har ya kai inda ma ya huce mai gidan a ciki. Kusan da bid'a ita nan ne take guguwa guda. Kai da ka kirkiro ta, sai wani ya shiga ciki ya kirkiro abin da baka kirkiro ba. Da haka sai ya zamanto an samu Wata mazhaba da ake kira ne, ko in ce wata jama'a da ake kira al'asha'ira. An fahimci wannan? Asha'ira aka wayi gari ita kullabiya ta narke cikin asha'ira. Kuna biye da ni ba? An fahimta? To da haka sai aka wayi gari an daina zancen kullabiya kuma ana zancen asha'ira. Asha'ira na wanda ya shine kusan mu'assisinta, wanda shine wanda ya kafa ta, Abul Hasan al-Ash'ari. To kuma sai aka waye gari sai ya tuba kuma. Yace ita yanzu ash'ariyyar ya barta, ya dawo ya koma mazhabi da manhaji na al-Imam Ahmad ibn Hanbal. An fahimci wannan? Shi yasa ya rubuta littafin al-Ibana an usuli diyana. To shi da ya kawo ash'ariyyanci ya ce ya tuba ya bari. Wayanda suke biye da shi waɗansu su suka tuba suka bari, waɗansu su suka ce a su suna nan kan wannan abu. Wanda za ga da yawa a nan ƙasashenmu malaman da suke kan aƙidu wanda ba na sunna ba, mafi yawan za ga asha'ira ne. Mai ita ma ya tuba ya barta, kuma su suna nan a kai. Shi yasa ma za ga waɗansu daga cikinsu sai su ce ƙarya ne bai tuba ba, sai su ce yana nan akan bakar shi. Wancan littafin ma na Ibana usulul diyana su ce ƙarya ne ba shi ya rubuta shi ba. Wanda dalilai tabbatattu sun tabbatar da cewa shi ya rubuta wannan littafin na al-Ibana an usuli ad-diyana. Wanda ita aqidar asha'ira din karan kanta mataki uku gare ta kuma. Akwai matakin farko wanda wannan matakin nata na farko sun yi ɗan dama-dama da kusanci ga sunna sama da mataki na biyu. Wanda mataki na biyu da Abul Ma'ali Al-Juwaini ya zo shi ne sai ya jaddada waɗansu dalilan, ya waɗansu ƙare-ƙare da waɗansu gyare-gyare. To bayan shi kuma aka ƙara samun wani canji. Kada mu shiga cikin wannan mataki guda uku ne su. Haka in ka ɗauka Maturidiyya ta Muhammad bin Muhammad ko Abul Mansur al-Maturidi. Maturidiyya ita kuma su ma kusan dai su da asha'ira akwai kusanci sosai. Asha'ira na tabbatar da siffofi guda bakwai, su kuma suna tabbatar da guda takwas. Su ma duka cikin ilmul kalam ne. Sannan aka zo akwai irin su Salimiyya, wanda su ma kaga dukkan su wannan ne, dukkan su ilmul kalam ne. To su suna so su tabbatar da aqida, suna tattauna matsalolin aqidu, to hankali ne a gaba. Kun fahimci wannan? Hankali suke sa gaba. Duk ɗan ilmul kalam gina hujja ko gina aƙida akan hankali babban tushe ne a cikin tahiyarsu. Tunda dama suka ce ilimi ne wanda yake koya maka salon tabbatar da aƙida ko kore wata aƙida da hujjoji na hankali. Shi yasa su zaka ce musu Allah ya ce ko annabi ya ce, suka yi sun lankwashe ma'anar ayar ko kuma hadisi. Saboda me? Sai su ce bai dace da hankali ba. To wannan ilimin na kalam shine Malam Barbahari yake magana a kan shi. Ha? Yace fal kalam surutu, ilimin surutu din, wal khusumatu da khusuma, hayaniya, rigima, wal jidalu da jayayya. Al jidal shine ja'in ja. Al mira'u tankiya. Asalin almira me yake nuna? Almira'u shine jayayya ce kake yi tare da saka shakku cikin maganar wanda kake musu da shi. An fahimta? Ka ja ya sha, kana mai nuna cewa maganar shi ba gaskiya ba ce, ka saka shakku da tantama a cikinta. To waɗannan dukkan su sai Barbahari ya ce muhdathun, bidoyi ne da aka kirkiro. Kuna fahimta? Ya ce bidoyi ne da aka kirkiro aka shigo da su a musulunci, kuma kowanne daga cikinsu yaqdahu shakka fil qalb, yana gadar da kwankwanto ko shakku a cikin zuciya. An fahimci wannan? Saboda me?
Duk ilimin da gardama ce ake koyawa, za ka zo ne ka sha, wane ya sha, ka sha cikin gardamar, ko a kada ka ko kai ka kada. To in dai aikinka shine kullum gardama da jayayya, to zai yi wahala ka zauna kan aƙida guda. Idan ba kuma da cikin karatun usul sunna da kuma cikin Zadul Muhtadi ila Manhaj Salafi, mun karanta asar daga magabata cewa duk lokacin da mutum ya mai da jayayya aikin shi a cikin addini, kullum gardama da jayayya, to sai an same kana yawan canza aƙida. To yanzu ku misali, Abul Hasan al-Ash'ari yake kawo misali ne akan wannan. Da farko mu'tazilancin yake, da aka yi jayayya, aka yi jayayya, ababe suka yi, sai kuma kullabiyya. To daga baya da Allah ya nuhe shi da rahama kuma sai ya bari, ya dawo ya bi sunna. Dan haka Imamu Malik yana zaune wata rana, sai ya zo, wani ya zo wurin shi ya ce, "Akramaka Allah ya ba Abdullah," ya ce, "ka bar ni mu tattauna mu da kai a yi jayayya." Ya ce mishi, "To in ka rinjaye mi zai faru?" Ya ce, "Sai ka bi ni." Ya ce, "To idan kuma ni na rinjaye ka ba?" Ya ce, "Sai in bi ka." Ya ce, "To idan wani na uku ya zo ya rinjaye mu gaba?" Ya ce, "Duk sai mu bi shi." Ya ce, "To idan la ta zalu fi tanaqqul, idan ba za ka gushi ba, kullum kana kan wannan aƙida, ka tashi ka bari dan ka." Shi yasa salaf suke cewa man akthar al-jidala fi din akthar tanaqqul. Wanda yawaita jayayya a cikin addini, to sai kaga yana yawan canza aqidu, sai kaga yana yawan canza aqidu. Shi yasa ku duba a manhajin sunna, ko da munazara ko muƙabala da mutane ke cewa ba ita ce asali addini ba. Asali babu jayayya. Imam Malik wani ya zo ya tambaye shi ce, "Ya Aba Abdullah, idan na yi mutum bayanin sunna, ni kake gani game da in tsaya in yi jayayya da shi?" Ya ce mishi, "Kai mai bayanin sunna da hujjojinta. Idan ya karɓa, alhamdulillah. Idan bai karɓa ba, ka yi gaba, kada ka tsaya jayayya da shi." Shi yasa kuke ganin yana daga cikin salon manhaji na salaf kashe bid'a da rishin jayayya da masu ita. Dan duk lokacin da mutum ya kirkiro bid'a, sai kuka yi banza da shi, ya tare ka hanya, "Malam, ina son mu tattauna da kake," ce, "Ni ba da lokacin ka," sai ka wuce. In ya zo wajen wannan, daman magani biyu ne salaf ke musu: ba a jayayya da su, ba a sauraron su. Da dan bid'a ya miƙe, "Innal hamdalillah," kuwa sai ya wace, sai a yi ta masallaci, sai dai mabangon wa'azi. Kaga ba wanda zai bari shubuhar ma ta kai a kunnen shi, saboda me? Alqulubu da'ifa wa shubuhu khaffafa. Zukata masu rauni ne, shubuha kuma hisgar mutum take. Shi yasa me sai aka ce ma duk inda shubuha take, kada ka kasa kunne, kada ka saurara. Ba wai dan sunna ba gaskiya bace ana ji ma tsoron kada ka ji gaskiya wani wuri ba ne, a'a, ba ka da gamsasshen ilimi yasa ba a son ka saurare su. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, idan ɗayan ku ya ji labarin Dajjal, zalla ce to mutun yayi nisa. Ai kaga ba dan annabi yana ganin addinin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne ya ce kai nisa. Yace saboda mutum na iya haɗuwa da Dajjal, kana ganin kana da imani, amma saboda shubuha da yake watsawa sai a waye gari kai ridda ka bar addinin ka. To shi yasa malaman sunna suke cewa kunnanka kada ka bari ka saurari dan bid'a da shi, dan zai iya saka maka wata shubuha ba gaskiya bace, amma tunda kana da karamcin ilimi, to sai a waye gari shubuhan nan ta yi tasiri akan ka, sai ka bar sunna. An fahimci wannan? To wannan salo na farko kenan da salaf ke yi. Salo na biyu, malamai ba su tattaunawa da su. Muhammad ibn Sirin, wani daga cikin bid'a, ya ce mishi Qur'ani, ya tare shi, "Malam, karanta ma aya ɗaya a Qur'ani." Ce, "Wala nisfu aya, ko rabin aya ba za ka karanta." Yayi gaba ya wuce. Ɗaya daga cikin salaf ɗan bid'a zai zo wajen shi ya ce, "Malam, ina son yi magana da kai." Ce, "Kaga, ko ka tashi ka bar wurin nan, ko ni in bar maka wurin." Ba su tattauna da su. Shi yasa Imamul Lalaka'i a muqaddimar littafin shi a farko farko yake cewa yana daga cikin salon da salaf Suka gallabi 'yan bid'a da shi, rashin tattaunawa da su. Ba su tattauna da su. Da mutum ya zo ya fara bayani sai a dakatar da shi, a wace a bar mai wurin. Malamai ba su tattaunawa da kai, gama garin mutane kuma suna jin maganar malaman sunna da sun ce wa da kada ku saurare, to shike. Da haka wannan bakin cikin na an ƙi a tattauna da shi, an ƙi a saurare shi, yana iya zama mai hawan jini har ya mutu da shi da bid'a. Ko da yana da rai ba mai sauraren shi, kaga dole bid'ar za ta tsaya daga shi sai shi. To amma yanzu haka muke? Ba haka muke ba. Yanzu wai wani ma abun birgewa ne hada waɗansu tashoshi ake buɗa na muƙabala. Wai har in mutum ya kira ka, wani na son muƙabala, ka ce ba ni lokaci, a ce ka ji tsoro ka gudu, ka ji tsoro ne ka gudu. Mutane ba su fahimtar manhaji yadda magabata ke fahimtar shi. Yanzu akwai bid'o'in da in ba a su Kibla FM ba, al'ummar musulmi ba su san su ba. Daga cikin bidiyoyin da su Kibla FM suka sa aka san su akwai cewa Abu Talib annabi. Ba zancen wai musulmi a annabi ne ba. Ka fahimci wannan? Ga wannan bidiyoyi ne wannan al'ummar musulmi ba su san su ba. Da haka wasu suka mai da muƙabala da yan bidi'a kullum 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 ita ce aikin su. Wani ma da an cewa ne to kaga dan muƙabala. An fahimci wannan? To asali salafa ba su jayayya da yan bidi'a, sai in ta kama dole a yi. To a lokaci akwai sharuɗan da suke kan. Kun ga yanzu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da Allah ya ce mishi fati ya fir'auna, da kai da annabi Harun ku zo wajen fir'auna. Da suka zo ba jayayya suke da shi ba, da suka zo bayanin gaskiya suke. Sai fir'auna ya ce in kuna da hujja da dalilin da ke gaskata abin da kuka yi, ku kawo hujja. Annabi Musa sai ya je sandar shi. Kaga duk bayanin hujjoji ne wannan. Sai ta zamanto mai, sai ta zamanto macijiya, ko ya zama, ko ta zamanto maciji. Sai fir'auna ya ce a asiri ne ka zo da shi. Sai ya ce to yanzu abin da zai sa mu yarda da kai shine sai an tara malaman gari, bokaye da yan sihiri, ka tattauna da su, ka gwadi hujjarka mu gani, su gwadi tasu. In ka gallabe su, to lokacin mun san da gaskiya kake. Kaga zanen Musa ba shi ya nemi jayayya ba. Aka ce to mau'idukum yawmuz zina. Aka zo aka taru, an yuhshara nasu duhan, aka tayar da mutane. Mutane suka taru. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, waɗancan suka gabatar da hujjojinsu na sihiri, Annabi Musa ya gabatar da aya daga Allah, ya ci nasara kansu. Haka waye gari su da kansu suka yi imani suka bi Annabi Musa. Sai Fir'auna ya koma cewa dama haɗa kai suka yi, daman kaza kaza kaza. Kaga na Annabi Musa ya jayayya, amma me shi ba shi ya nema ba, kamawa ne. To da haka idan aka samu irin wannan halin, to kana iya kai. Sannan idan kuka duba da Allah ya ce udu ila sabili rabbika, sai ya ce bil hikmati wal mau'izati al hasanati, sai ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Da Allah ya ce ka kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikmati, da hikma, wal mau'izati al hasana. Kaga bil hikma, kalmar al hikmatu a wajen malaman nawa suke kiranta ism, suna ne. An fahimta? Sannan wal mau'izati al hasanati, kaga al mau'iza al hasana, wa'azi kyaukyawa, da kalmar wa'azin da kyaukyawa kowanne suna ne. To malaman sarfa da balaga sukan ce shi suna yana nuna tabbatuwa ne. An fahimta? Kenan menene manhaji da salo tabbatacce wanda kullum akan shi ake? Shine mai ad-da'watu bil hikma wal mau'izati al hasana, da'awa da hikima da kuma wa'azi kyaukyawa. To sai aka ce wajadilhum, kaga jadilhum ai fi'li ne. An fahimta? Da yake jayayya ba kullum ake yin ta ba, to sai aka kawo fi'ili da a nuna aiki ne wanda gitta yake ya huce, ba shi ake dawoma kan shi ba. Sai aka ce to kai jayayya da su, amma billati hiya ahsan, jayayyar take mafi kyau. To kenan wannan ya nuna cewa jayayya a cikin tahiyar mu ba ita ce asuli ba. Me asuli? Bayanin gaskiya. Me asuli? Karantarwa. Me asuli? Da'awa. Amma in ta kama Ba zaɓin mu ba. In ta kama sai an yi jayayya da mutum, to sai an yi jayayya da shi. Na daga cikin sababban da ke sa a yi jayayya da mutum ya zama to bid'ar shi ta yau. Wannan na farko kenan. Bayan bid'ar ta yaɗu, ana sa ran idan aka yi jayayyar da shi, aka titsiye shi, aka ƙure shi, wannan zai sa shi da kanshi ya fahimci gaskiya, ko da yawa daga cikin mabiyan su bi gaskiya. Amma duk wanda ta bayyana ba neman gaskiya yake ba. Sannan na biyu, duk da baya neman gaskiya, ko da an tattauna da shi, tattaunawa da shi din ba za ta sa mabiyan shi su biyo hanya ba ta daidai, to wannan ba za a tattauna da shi ba, saboda babu fa'ida. Sannan akwai lokacin da in za a tattauna da shi, ba a tattaunawa ta yadda kowa zai shi. Saboda lokacin da aka zo ana tattaunawa da waɗansu daga cikin 'yan bid'a, in ya zamanto suna iya saka shubuhar da wanda yake tattauna da shi ba zai iya warware ta ba, to kaga babu cin nasara ke. Shi a Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wanda zai tattaunawar dole sai ya zamanto mailmanci ne gogagge. Da haka ba mai tattauna da 'yan bid'a sai ka cika sharuɗa guda uku. Na ɗaya, kana da ilimi game da aƙidar ita sunnar, ka santa. Na biyu, ka san bid'ar da kake so kai tattaunawa a kanta. Na uku, kana da harshen bayanin bid'a. Yanzu akwai wanda yana da ilimi game da sunna kuma ya san bid'a, amma baya da magana. Allah bai bashi salon iya magana ba, koro bayani da salon kuroshe bid'a. Zai zo yana magana kamar ana ruwan sanyi. To kaga wannan ba maki dan bid'a in ya zaman to ya iya tada kura da daɗin baki, ya yi salon zance, sai a ce an gallabe shi. Kaga ba nasarar da ake so a samu ba yi ba, ba ci wannan nasara. Sannan magabata da suke tattaunawa da yan bid'a, in ka karanta zaka ga mafi yawa suna yi ne gaban shugabanni. Yanzu idan ka ɗauki al'ibana ta Ibn Battah, a mujalladinta na biyu, cikin juz'i na uku, ƙarshe-ƙarshen, za ga ya kawo tattaunawar da magabata suka yi da waɗansu 'yan bidiya a gaban shugabanni. Saboda unhwanin tattaunawa gaban shugaba shine shugaban yana iya, idan aka ƙure ɗan bidiya, ya ce to ya haramta wannan aƙidar, kuma ya hana wa'azi a kanta, kuma ya hana malamanta su yi limanci daga ya ruya duk ƙohinta, sai a waye gari bid'a ta mutu. To amma mu a ƙasashen mu yanzu illar da akwai shine ba ana tahiya ba ne kan tsarin da sunna ta zo da shi 100%. Sai a ce kowa yana da ‘yancin ya tallata aƙidar shi. Laicite. Da za ka ce kai jaka za ka bauta, sai a ce kana da ‘yanci kame. Kai ba wai jaka ba, bayan gari kace shi ne Ubangijinka, sai a ce kana da haƙƙi. An fahimta? To kenan babin muƙabala ba babi ne ba da yake buɗe ga kowa. Duk mutumin da aka san ba yana jayayya ba ne don neman gaskiya, duk mutumin da aka san yana jayayya ne don ya kai wannan, duk ba a tattaunawa da su. Duk ba a tattaunawa da su. Haka yin ta a bayyane wani lokaci ya danganci maslaha. Kamar yanzu Iran, aƙida ce ta me? Shi'a Rafidawa. A Tehran, masu bincike na cewa babu masallaci ƙwaya ɗaya bayyananne gamsasshe na Ahlus sunna. Sannan malaman sunna ba a ba su sararin su yi da'awa a bayyane yadda mu muke yi haka. Tare da cewa Tehran din za a ga har coci akwai. Akwai cocuka, ba abin da ya sha musu. Amma ita sunna ita ce ake mai matsewa. Tattaunawa da aka rinka yi da 'yan Shi'a a gidajen talabijin yasa da yawa daga cikin mutane da suke rayuwa Iran, wanda saƙon sunna baya isa gare su, amma ta hanyar tattauna da aka rinka yi da wasu daga cikin malamansu, sai sa da yawa suke ta barin aƙidar Shi'anci. Shi yasa da aka tambaya Sheikh Salih Al-Fawzan game da irin waɗannan tattauna da ake gidan talabijin, ya ce sai in ya zama to akwai maslaha. An fahimci wannan? To kenan kaga abun ba babi ba ne abu. Amma mu yanzu al'ummar mu za ga cewa akwai wanda hattin kawo yake ce ba uban da ya isa ya zauna da ni. Haka za ka yi da irin wannan lafazin. Haka ita mu yake abin da suke gani. Ko ga mutum shi da kanshi ta'ban fi sunna, wani wahalalle ne a sunna, Bai gama fahimtar sunna din ba. Yanzu akwai wanda ya zo yana a babin tattaunawa, kun sa akwai wannan janibin shi ba, tattauna tsakanin musulmai da kiristoci. Akwai wanda yana tattauna da kiristan, kiristan shi ke ce Allah yana sama, shi kuma yana ce Allah yana ko'ina. Wallahi la'azim. Kuma shahararre ne, ba maki da zan gai sunan shi duk za ku shi dariyar nan za ta bace. Shi ke cewa Allah yana ko'ina, kiristan na cewa me? Allah yana sama. Ba na ne Allah da shi ne Allah ɗin ba kai annabi Isa suke magana. A Allah da shi ne al-Khaliq ɗin yana cewa sama yake shi kiristan, shi kuma musulmi yana cewa me? Yana cewa ko ina yake. To kaga dole sai ya zama to ka san sunna ne kuma ka san bid'a. Yanzu na da cikin tattauna da taɓa a ƙasar nan, an taɓa tattauna kan maulidin da ahlus sunna da yan Kala Kato da yan shi'a da yan ɗariƙar Tijjaniya su aka haɗa wuri ɗaya za a tattauna kan maulidi. To sai aka wai gari da ahlus sunna da ɗan Kala Kato magana su ta zama ɗaya. An fahimci wannan? Shi kuma da ɗan shi'ar da ɗan Tijjaniya su suka haɗe aka zaba ɗaya. To daman su ɗan juma ne, ɗan jumai da daman ita shi'a ita aiki Tijjaniya. Kuma in su ‘yan Tijjaniya a da maulidi guda ne suke na annabi, su wannan 12 suke ko 13 su yi ma annabi, su yi ma imma, wani lokaci ma su ƙara da su Fatima da su waye da waye. Duk da yake su ma yanzu ‘yan ɗariƙar su ma ana wani maulidin Inyasi, ana maulidin wani wani, sai aka waye gari da an zan kashi biyu. Shi dan Kala Kato aka ce mai kai, ya ce a'a, shi bai gan shi a Qur'ani ba. Ya ce kuma hadisi shi da bai da hadisi ba. Ka gane? To yanzu illar da aka samu, wanda ce yasa nake so in kawo na kawo wannan kisa. Ana cikin tattaunawar sai dan shi'an ya kawo wani hadisi wanda yana cikin Sahihi Muslim. Hadisin da yake nuna cewa a imma 12 kulluhum min Quraish, dukkan su daga cikin Quraish ne. To shi ahlus sunnan sai ya ji kamar in ya yadda da wannan hadisin kamar ya tabbatar da aqidar shi, hadisi ce ƙarya ne, ba hadisi. An fahimci wannan? Wani wanda ya hishi wauta da yake waje, shi kuma sai ya bugo waya sai ya ce irin hadisan da 'yan shi'a ke kufe kole ne cikin littafin sunna, kamar irin hadisan da 'yan shi'a ke cusawa a cikin littafin ahlus sunna. Kuma hadisin yana da kuma hadisi abin da yake magana akai daban, abin da 'yan shi'a suke akai da ba su da alaka ta kusa ko ta nesa, amma saboda bai koshi a sunnar ba. To shi yasa maimakon ka taimaki sunnar sai a waye gari ka zo ka rubuzar da ita sunna. Da haka wannan babin dole mutane su ainihin fahimce shi da kyau. Amma wanda suke ganin sam sam babu ta kowane hali, babu halin da ake tattauna da dan bid'a, wannan kuskure ne shi. An fahimta? Akwai halayya, ba ko da yaushe ba, akwai halayya kuma akwai sharuɗa. Idan ba kuma ta ku cikin al-Mu'taqad as-Sahih a ƙarshe da Abdulsalam ibn Barjis ya tattauna wannan babu, ya ga cewa akwai halayyan da ake tattaunawa da yan bid'a. Sannan kun ga nan Barbahari ya ga mai yana daga cikin illar tattaunawa din da jayayya a cikin addini, ya qadahu shakka, zai sa maka shakku. Shi yasa masu zuwa suna sauraron yan bid'an sai ga mutum sai ya je ya gama sauraron shubhar ya kwa sai ya zo ya danne ya jibga mai ita. Ce malam, na ji wani ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ni abun ya daure min kai. Wa ya kai ka sauraren shi? A WhatsApp, kamar yadda muka sha bayani, za a ga a group ɗaya sai a ce da yan shi'a da yan Kalakato da yan ɗariƙar Tijjaniya da ahlus sunna da kowace tsiya da shirme, duk sai a haɗu group ɗaya. Rana ma ake sawa, rana kaza tattauna tsakanin yan shi'a da yan ɗariƙa, ko rana kaza tattauna tsakanin ahlus sunna da haka za a gani ake ta yi cikin gurfuka. Kuma gurfuka ɗin makil suke da awam ɗin da wani ma ko arwalla bai iya. Haka za su je su saurara, ko kuma wanda zai je ya tattauna da sunan sunar shi da kanshi bai koshi ba. Yanzu akwai wanda cikin ahlus sunna sai ya je ɓambaro waɗansu maganganu ya ce ɗan shi'a na cewa kaza da kaza, sai ɗan shi'a ya duro ya ce ƙarya ne, babu a littafinsu, kuma in ka isa ka kawo inda suke. Shi kuma a shi cikin wa'azi ne ya ji malaman suna na gani cewa ɗan shi'a na cewa kaza da kaza, bai taɓa gani a littafi ba, bai taɓa gani ba.
Sai ya taɓo ni ya ce wallahi na ɓanɓaro magana. Ce kakan ɓanɓaro ta, ka ɓanɓaro. Yanzu dole sai da na bibi waɗannan maganganu a littafan 'yan shi'a na tura mishi. Ya ce mishi to kaga yau dai an yi, daga yau kar ka sake. Ba wai muna shi ba sunna tsoro ba ne, a duk abin da kaga malaman sunna sun ce akwai a littafan sunna, a littafan shi'a, wallahi ba su yi musu ƙarya. Abu ne tabbatacce abu, amma kai baka sani ba, kada ka zuwa ka sake kanka, ka sake sa kanka. Na ya karɓi da shi, ashe bai karɓa ba. Na je na yi balaguro, na zo ne na ganin jaraba ce na je ko daurar da muke yi ce na je. Hayaniya ta yi, abubuwa sun mai kawai sai na ga ya turo wani dogon hadisi. Zahirin hadisin yana sukar sa. Ya ce kuma an ce cikin littafin sunna. Ya ce mishi wai kai ba kai ne nema da siya kamar jayar da shi'a ba? A kaza kaza. Ce to wannan ka sayar da za ka yi ka hudda kanka banda ni. Ni dai mai ni da kaina a lokacin ba ni da lokacin. To kaga ashe ka daina zuwa ka saka kanka abin da baka da masaniya kai. Ba dole ba ne sai ka tattauna da su. Ka je ka yi bayanin gaskiyarka da ainihin sunna. To sai malai ya ce wa in asaba sahibuhu al-haqq was sunna. Ko da cikin gardamar nan da kai da ilmul kala ko jayayya da aka yi ta yi, ko da mutum ka dace da gaskiya, ka samu gaskiya, ko da ka dace da sunna, to malam sai ya ce wannan abin da kai bid'a, saboda baka dace da sunna ba ta hanyar da ake dacewa da ta hanyar da ake dacewa da sunna. Wace hanya ce ake dacewa da sunna? Shine idan Allah ya ga a Qur'ani ka yarda, Annabi ya ga a hadisi ka karɓa, shikenan, at-taslim, miƙa wuya ga Allah. To amma kai sai baka bi wannan hanya ba, sai ka bi ta ilmul kalam, kai ta gardama da jayayya, sai ka tabbatar da wani abu. Bayan ka tabbatar da shi, muka a Qur'ani akwai shi, a sunna akwai shi, to yanzu ba mu ce maka Ahlus sunna, saboda kai ka tabbatar da abun ne ba ta hanyar da sunna take tabbatar da shi ba. Kamar da Imam Ahmad ya irin wannan magana cikin usulus sunna. Yanzu idan ku ɗauka misali, Asha'ira sun yarda da alkalamu, sun yarda da Allah yana magana. Amma kada kai tsammanin da suka ce Allah yana magana wai dan tabbatar da ka'idodin Qur'ani da suna suka tabbatar da ka gini ne kan ka'idodin su da ilmul kalam da suka yarda. Sannan in ka nitse a cikin babin, za ka cewa abinda mu ke kira alkalamu daban, abinda suke kira alkalamu daban. Saboda su a wajen su alkalamu shine ne alkalamun nafsi, magana cikin rai. Don su a wajen su wai Allah bai magana da sauti da lafazi, Allah bai magana da sauti da harufa. An fahimta? Kamar yanzu in ka buɗe Qur'ani, waɗannan haruffan da kake gani, waɗannan kalmomin, sai su ce ba kalmomin Allah ba ne. Da haka shi Qur'anin ma'anar shi ce daga Allah, amma da haruffa da waɗannan kalmomin sai su ce an hakaito ne daga Allah. An fahimci wannan? Yanzu wannan da ya rasu, shehin ɗariƙar nan Musa Alƙahira, za ka yana takririn waɗannan ababen. Akwai wata fatawar shi da aka tambaye shi a Dalil Sahel game da Ƙur'ani. Sai ya ce Ƙur'ani maganar Allah ce. Ya ce amma Allah ba ya yi magana ba ne da sauti da haruffa. Maganar Allah ce, amma Allah ya yi wani abu ne wanda shi Jibrila ya fahimci abin da Allah yake nuhi da irin nasu yare na mala'iku. An fahimta? To shi ne da nasu yaren na mala'iku shi sai ya zo aka yi goma ne. Da ya wannan fatawa, yanzu wannan da nake da kaji hankalinka bai karɓa ba, sai da wani ya ƙara rubutu a yau ya ce a sake bayanin nan nan bai fahimta ba. Aka sake maimaita mai bid'a kuma. To kaga dan Asha'ira sun ce sun yarda da alkalama, shi abin da suke nuni da alkalam daban da abin da Qur'ani da Sunna suka tabbatar na ainihin alkalam daban. An fahimci wannan? Da haka ba a tabbatar da, ba a bi ta hanyar gardama a tabbatar da gaskiya. An fahimta? Gaskiya ana gane ta da dalili na Qur'ani da kuma ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wa alam, ka sani, rahimaka Allah, Allah ya maka rahama, annal kalama fi rabbi, magana game da Allah ta'ala, muhdathun, bid'a ce. Malai ke magana game da siffofin Allah ko sunayen Allah ko zatin Allah da abin da ba ya zo ba ne cikin Qur'ani da sunna, to wannan bid'a ce. An fahimta? Yace muhdathun, kirkirarren abu ne, wa huwa bid'atun, kuma bid'a ce, wa dalalatun, da bata. Yanzu misali a ƙasar nan ba akwai Wanda shi ma ya rasu ɗan Tijaniya, yake cewa yana da cikin sunayen Allah ash-shaykhu. Yace saboda wai saboda shekarun shi sun yi na kowa yawa. Ka ji irin wannan magana. Sannan yanzu Allah ya kace ash-shaykhu da babin da adam tsoho kenan, ana siffanta Allah da suwa ne. To kaga yanzu wannan mice ce bid'a ce. A babin da ya shahi magana kan zatin Allah, sunayen Allah, siffofin Allah, asuli ba ka da abin cewa wannan bayani. Sai abin da Allah ya gai ka gai, abin da annabi ya gai ka gai, ba daɗi ba rage. An fahimci wannan? Shi yasa malai ce wala yutakallamu fi rabbi, ba a magana game da Allah illa bima wasafa bihi nafsuhu fil Qur'an, sai da abin da Allah ya siffanta kanshi da shi a cikin Qur'ani. In ka ce Allah yana da huska, Allah yana da hannu, Allah yana gani, Allah yana ji, Allah yana da rai da sauransu, waɗannan saboda Qur'ani da sunna ya zo da sun zo da su. Amma duk abin da bai zo ba a Qur'ani da sunna, to wannan babi ne wanda yake kai magana akan shi bid'a ce. Shi yasa malaman sunna suna da ka'ida cewa al-asma was sifat tawqifiyya, sunayen Allah da siffofi, magana a wannan babi an dakatar da shi ne kan abin da ya zo cikin Qur'ani da sunna. Abin da ya tabbatar a abin da Qur'ani da sunna suka tabbatar, ka tabbatar, wanda suka kore, ka kore. Ka ce misali Allah baya gengedi, baya angaye, sai a ce me dalili? Sai ka ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wala nawm. Kamar kuma ka ce Allah yana da alhayat, siffar rayuwa, me dalilin ka? Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Allah yana da alwajhu, me dalili? Wa yabqa wajhu rabbika. Kaga wannan me dalili ne kake kana Qur'ani da Sunna. An fahimta? Malai ya ce wa ma bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da Allah ya bayyana masa, da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana li ashabihi, ga sahabbai shi. Shi abin da ya zo a Qur'ani da Sunna. Babin sifofin Allah da sunayen Allah, wannan ka'ida ce muhimmiya. Ba a magana a ciki sai abin da ya shafi abin da ya zo a Qur'ani da ainihin Sunna. Fa huwa jalla sana'u, fa huwa shi Allah jalla sana'u, wanda yaban shi ya ɗaukaka, wahidun, Ubangiji ne guda ɗaya. Laisa kamithlihi shay'un, ba abin da yake kwatankwacin Allah. Laisa kamithlihi shay, ba abin da yake kwatankwacin Allah. Ma'anar wannan, in ka ji an ce Allah yana gani, to ganin shi da naka ba ɗaya ba ne. Yana da hannu, to nashi da naka ba ɗaya ba ne. Yana ji, jin shi da naka ba ɗaya ba ne. An fahimta? Yana magana, maganar shi da taka ba ɗaya bace. Saboda duk masu hankali sun yi ittifaki cewa zatin Allah da na halittu ba ɗaya ba ne. To haka duk wata siffa ta Allah da ta halittu ba ɗaya bace. Shine ma'anar laisa kamithlihi shay'un. Sai ce wa huwa as-sami'ul basir, shine Ubangiji kuma as-sami'u mai shi, al-basiru mai gani. Kaga bayan ya kora cewa ba abin da yake kwatankwacin shi, amma kuma sai ce yana ji yana. Ashe ma'anar wannan, siffofin shi da na halittu ba ɗaya ba ne. Tunda halittu kamar yanzu ka ɗauka ‘yan adam, in ka ɗauka aljannu, in ka ɗauka dabbobi da sauransu, suna shi. Haka ne? To amma kuma Allah ya ce laisa ka mislihi shay, ma'anar jin halittun nan da na Allah ba ɗaya ba ne. Da haka da ya ce wa huwa sami'u, Ubangiji ne mai ji irin jin da ya dace da shi. Albasiru, Ubangiji mai gani irin ganin da ya dace da shi, ba irin na halittu. Tunda yanzu mu koda za a share duk abin da ke gabanka, ganinka yana da iyaka. Haka ne kuma gaba? Yanzu da nake zauna a nan, abin da ke bayana ban san me ke faruwa ba, ba ni ganin shi. To amma Allah madaukakin sarki duk abin da yake faruwa ba zai ɓuya daga ganin shi ba, ba zai ɓuya ba daga jin shi ba, ba zai ɓuya ba daga ilimin shi. An fahimci wannan? Da haka duk lokacin da kaji ana bayanin wata siffa daga cikin siffofin Allah, to ka sani ana magana ne kan siffa ta Allah ba ta halittu ba. To wayanda suke yan bid'a, in ka duba yan bid'a sai ga ayan nan raba ta biyu suke. Kowanne daga cikin yan bid'a ayan nan biyu suke raba ta. Akwai wanda sai ɗauki bakin laisa ka mislihi shay, To duk wata siffa da kawo ta Allah sai ya kore. In ka ce yana ji, sai ya ce a'a, in ka ce yana ji, ai ya san dan adam kenan. Allah kuma ya ce laysa ka mithlihi shay'un. In ka ce yana da huska, sai ya ce a'a, in ka ce yana da huska ka kamanta shi da halittu. Shi kuma ya ce laysa ka mithlihi shay'un. An fahimci wannan? To su kuma waɗansu ‘yan bid'a su suka riƙe wa huwa sami'ul basir. Yana ji yana gani, to irin shin halittu kenan. An fahimta? Eh, akwai mushabbiha. Yanzu ka ɗauka salaf na ‘yan shi'a mushabbiha ne. ‘Yan shi'a kun san da yake su ruɗe wasu ta yi yawa. Hatta a babin masail na al-asma wa sifat, abin da ‘yan baya suke akai ya sha banda abin da salaf ɗin su mushabbiha ne. Suna kwatanta Allah. Mushabbiha kuma har yanzu ya akwai su. A yanzu a ƙasar nan ba akwai mushabbiha wanda suke kwatanta Allah da mutane. Sai dai abin da yasa wani lokaci mutum zai yi tashbihi kai hankalinka bai haramu ma ba. Yanzu akwai bakin zindiki a ƙasar nan da yake cewa da annabi da Allah ya ce tsawon su ɗaya, komi nasu guda ɗaya yake cewa. A da yaran ƙasar nan ake gai da zabarmanci yake. Wannan ba mushabbi ba ne, kwatanta Allah ne yake da annabi. Shiga ga akwai mushabbiha da yaran da muke yi. An fahimta? Haka in ka ɗauka nasara ai mushabbiha ne. Nasara suna tashbihi, suna kamanta annabi Isa da Allah. Tunda suna ɗaukar siffofin Allah suna bashi. Da haka duk abin da kake karanta a littafin aqidar nan ko, kada ka yi tsammanin wai kawai tarihi ne ake baka. A'a, li kulli qaumin warith. Duk mutane kowa suna da magada. Yadda ka san salaf daga cikin sahabbai da tabi'ai suna da magada a yau, wanda su ne Ahlus sunna. To haka yan jahmiya, wani mu'tazila, wani ka, duk suna da magada. Sai dai sunan yana iya ya canza, yana iya ya saki. Yanzu kaga yan Kala Kato a babin ababe da yawa mu'tazilawa ne. Babin inkarin kabari, babin inkarin ceto da makamantansu, mu'tazilawa ne a wannan babin. An fahimci wannan? Malam ya ci gaba da cewa rabbuna awwalun, Allah madaukakin sarki shine al-awwal na farko, wanda bila mata, ba tare da cewa kuma yaushe ba. Ma'ana na farko ne wanda farkon shi ba ta da farko. In ka fahimta ka fahimta, in baka fahimta ba kuma kai imani haka ne. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir. Shine na farko kuma shine na ƙarshe. Manzo Allah ya ce antal awwal falaysa qablaka shay'un. Allah kai ne na farkon da ba abin da ya gabace ka. Ma'ana na farkon da farkon shi ba ta da farko. Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay. Kai ne na ƙarshen da babu wani a bayanka. Ma'ana na ƙarshen da ƙarshen shi ba ta da ƙarshe. Wani ce wannan karatun ne ya kasa fahimta. Saboda yana magana awwaliya cewa na farko, na farko, na farko. A babin ɗan adam kaga ya ce na farko akwai abin da ya gabace ka. An fahimta? Kuma farkon ka na da farko. An fahimci wannan? To wannan babin ɗan adam ke. Allah shi ne, shi yasa muka ce yana magana kan babin Allah sai ka ce Allahu akbar kai shi. An fahimci wannan? Waɗansu kan ce alƙadimu, wanda lafazin alƙadim ba suna daga cikin sunayen Allah ba. Ba suna ne ba daga cikin sunayen Allah. Sai dai a babin ba da labari, kana iya cewa alƙadim a babin ba da labari. Dan malaman aqida sukan ce babul ikhbar awsa'u min babil asma. Babin ba da labari ya yi ruwa sama da babin sunaye. Wannan dai wani abu ne daban, wata matsala ce ta daban kamun shi ciki. An fahimta? Da haka Allah shine na farko kuma shine na ƙarshe, wa akhirun kenan. Shine na ƙarshe bila muntaha, wanda ba da ƙarshe. Ya'lamu sirra, Allah ya san abin da yake ɓoye, wa akhfa, da abin da yake ɓuya ma sama da abin da yake ɓoye. Yanzu me asiru? Za ku iya shiga ɗaki sirri daga kai sai wani kuna magana. Abin da aka yi asirci kenan, an yi shi a ɓoye. To abin da ya yi wannan ɓuya shine abin da ranka yake ma wasu washi. An fahimci wannan? Shi yasa ya ce ya'lamu sirra a suratul Taha, ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya sa abin da yake ɓoye da ma abin da yi wannan ɓuya. Wa laqad khalaqnal insana, Allah ya ce mu muka halicci dan adam, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, kuma mun sa hatta abin da ranka yake waswasi. Da haka Allah ba abin da yake ɓuya daga Allah madaukakin sarki. Sai ya ce wa huwa, shi Allah ala Arshi, saman al'arshin shi, istawa, ya ɗaukaka. Wa ilmuhu, ilimin Allah Maɗaukakin sarki, bi kulli makanin, yana ko'ina. Wala yakhlu min ilmihi makan, babu wani wurin da yake kuɓuta ko ya hita ƙarshen ilimin Allah. An fahimta? Ma'ana babu wani wurin da za a cewa zai hita daga ƙarƙashin ilimi na Allah Maɗaukakin sarki. To kaga wannan mas'ala da malai kawo a nan daga ƙarshe tana nuna maka girman Allah. Tana nuna maka girman Allah madaukakin sarki. Amma game da mas'ala wanda ya ce wa huwa ala arshihi istawa, to wannan ai mas'ala ce mai dogon zango da dogon bayani. Shine mas'ala ta istiwa'i. Dan wannan yana daga cikin mas'alolin da har yau in bid'a suna saba ma Ahlus sunna. Kuma dalilanta sun yi bayyana a sarari sama da bayyanar rana a tsakiyar yini. Ko da a hankalce, da ɗaukaka a sama da ƙasa, wanne yi daraja? Ha? Sama. Shi yasa ko a lahira sama muke nema. Can ƙololuwa, can sama. An fahimta? To kaga shi siffanta da Allah da al'ulu, ɗaukaka, wannan shine ya dace da girman Allah. Da haka wannan matsala za mu kwana akan to huwa ala arshi istawa wa ilmuhu bi kulli makan wa la yakhlu min ilmihi makan. Insha Allah ta'ala gobe sai mu tattauna wannan matsala. Darasin gobe za mu yi shi a nan a cikin Sharh Sunna. A banda gobe insha Allah sai mu je masallacin Usman Ibn Affan.
Malam, tambaya.
Na'am.
Biyu ce.
To.
Ta farko, lokacin da Allah yake sabka ya taho sama ta farko.
Eh.
Gaskiya yana cikin sharadi idan za ka roƙe shi sai ka yi arwalla, ka yi sallah ka roƙe shi ko?
Addu'a ba ta da, baya daga cikin sharuɗa, wallahi sai baya cikin sharuɗa addu'a sai mutum ya yi addu'a. A kowane lokaci kana iya kai addu'a. An fahimta? Ba sharaɗi ba ne ka ce ba za ka yi addu'a sai kana da arwalla. Wannan baya cikin sharuɗa.
To, na biyu, inda lokacin da an kai darasin nan da aka ce wanda ko da zai wuce ne ya tsaya wurin.
Eh.
Ana ce ku magfuran lakum inda.
Eh, na'am.
To, ku magfuran lakum sai an taron ya watse ne ko taron?
Abin da yake bayyana a ƙarshen taron ke. An gama karatu sai a ce qumu maghfuran lakum. Wallahu a'lam. Shikenan?